Menene ya jawo inda yake cewa kuna umarni na ne na bauta wa wani ba Allah ba? An lura, kuna umarni na ne na bauta wa wani ba Allah ba. Afa ghairallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Wannan Allah kuke kira na in zo in bauta inda nake kira zuwa ga Allah. Kamar yanzu misali muƙaddara da su sai ko jiya mun kawo cakwakiya da ake ta siyasa. Yawwa, siyasar Najeriya bautan wani ce ba Allah ba. To masu ƙoƙarin su ga sun wayar da kan jagora, sun ankarar da shi da wani abu da bai gane ba, wanda kuma yana da gaya muhimmanci. An lura, alhalin shi kuma ya gane. To amma suka ɗauka bai gane ba. To tun ma dai ana ɗan renansa ana koya musu tatata sun ƙi su miƙe yanzu. Yadda aka ce musu ku ba ku san tafiyar mu da nisa ba ne. Amma lura, tafiya ake ta koya musu dama. Da abin da suke na gaba suna ta taɓara koyan tafiya ce ake ta yi. To sun ƙi su iya. Ya ce wannan mutane na ga mun zo musu motar katakon an musu wane ne ɗin da sun ƙi su tashi. To kaga a fa ghairar lahi ta'muruni a abudu ayyuhal jahiluna. A gani har suke cewa ko mafarki wani aka ce El-Zakzaky ya narke ya zama ɗan siyasa. Ina ga mai mafarkin nan ita zai ƙaryata wannan mafarkin nasa, haka ya ce ko? To wannan shine shirka ce. Ba akwai masu tunƙo da cewa su kira na su ce mushriki, su kira na su ce mushriki. Ina ga in ban manta ba shekaran jiya ne ko wancan satin ne da muka yi magana akan abin da ya shafi kalma ta kafirci. In ka jefa wa mutum, na ce kamar kuɗi ne a akawun ɗinka ka tura wani akawun, in bai shiga ba can mai banki suke za a ba su da shi ya dawo wajen ka ko? To kalmar kafirci kamar haka take. In ka kafirta mutum to za ta yi kwana ta dawo kanka in bai cancanta ba. In kuma ya cancanta to shikenan ya faɗa tsindin. Amma da ka kure lamba to sai dai su yi kwana ta dawo wajen ka a ce try again later, ko kuma ta zama tattare da kai kalmar kafirci ko? To saboda haka akwai mutane da suka yi suna wajen cewa da mutane mushrikai. Motsi kana ce shirka ne. Malami ma za ka girma a ce ma mushriki. Waliyin Allah, jikan annabi, in kana son sai a ce shirkai mushriki ne. Wai lalle a matsayin Allah ka ɗauke shi, saboda kana cewa ya Shehu a wuce min gaba zuwa ga Allah, ai mana kaza, ai mana kaza. To sai ya zamo ba su sani ba kuma kalmar shirka ta dawo kansu. Lalle tabbas wannan fifofin shirka ne. Mutum ya yarda ko bai yarda ba, amma shirka ne da Allah. Tsari ne mai zaman kansa. In ka tambaya nawaye nawaye tsarin? Allah ne ya aiko wani annabin da shi ya zo da shi. In ma wani annabin aka aiko da shi, ai annabi Muhammad shine khatamun nabiyyi ne ko? In kuma wanda ya gabata ne, to ai yanzu ga akwai sabon sako na manzon Allah. Ko a nan ma ba a shirka da littafin da manzon Allah ya zo da shi, ka ɗauko littafin ka haɗa ka gwama. A'a, sai dai dan ƙarin ilimi, amma ba dan ka yi aiki da abin da yake littafin da ya wuce na baya ba, sai in wanda ya daidai da daidai da abin da yake a Qur'ani. Amma ba zai yiwu ka ga wani aya a Qur'ani ka je ka kai wata ka tobara sai ce aka ce a cikin Injila na gari, ka san Injila Annabi Isa ma aka ce, to wa wannan Injila yanzu kana yi ko to ka yi shirka. Hatta a annabi kana iya shirka, ayan annabi kana iya shirka daɗa, ka gani ko? To saboda haka wa'annan mutanen suke cewa muna shirka, to ita kanta siyasa shirka ce. In muka ɗauki wani ɓangarori ma daban, da akwai ɓangarori daban-daban da suke shirka a ciki. To wannan siyasa da ke ganin ta ita ma shirka ce kuma mafi muni, domin bautan wani Allah ne ake tukuru a cikinta. Na ga wani malami da aka turo shi, duk 'yan takaran ko duk nasa ne, an ce wani ya turo miliyan kaza za a yi masa addu'a, sai ka ji ya rangada addu'a da wani lahan ɗinsa. Can in ya gama sai ɗaya abokin gaba shi ma aka ce shi ma ya aiko, shi ma ya rangada masa addu'a Allah ya bashi Najeriya. Can ma aka ce shi wani ma shi ma ya aiko da 'yan miliyan kaza, shi ma ya masa addu'a, shi ma haka sai ya rangada masa addu'a. Kaga duk addinin kuɗi kenan. To wannan shine abin da Allah yake gaya manzon Allah. To sai ga su sai ma suka ce wata tafarki kuke so mu bi wanda ba na Allah ba, duk da ana cewa hadafi bai canzawa amma hanyar cimma hadafi yana canzawa. Sai suka ce to ai hanyar cimma hadafin ma da take canzawa din sai wadda ta halasta ne ai, ko da ta canza din. To wadda ma nan sak min ayatin aw nunziha na'ti bi khairin minha aw mithliha. An lura yanzu aka ce an sa gate a hanyar tafiya Zaria, ko in ka ta Gwarzo ka zagaya ka fita Rogo, ba lafiya ba ko ai mutum zai iya. To idan wani dalili ya sa wata waƙiya ta sa aka tare mana hanyar Zaria ba daman tafiya, To ai ana iya zagaya ta Gwarzo, wannan lafiya da yamma zagaya ta Gwarzo. To wannan shine canjin abin da ya shafi a kamar na jiya da na kawo su sai ma sai kafa hujja da shi wani ɗan siyasa da yake cewa wai alghaya tubarrirul wasila. Abin da ake nufi yana kuɓutar da hanyar da ake bi a cimma wannan abin da ake nufi din. Ma'ana kowace ƙazama hanya ce, in dai abin da zaka je ka cimma alheri ne, kana iya bin wannan hanyar ka cimma masa. Har na kawo misali ce yanzu misali in mutum yana son ɗa ya kasa aure, ga hanyoyi nan da ake bi a sami 'ya'ya barjak, sai ya bi kowace hanya ce shi ma ya samar da 'ya'ya irin yadda awaki suke da dawakai da jakuna da raƙuma, ya samu ɗa. Saboda ɗa yana da kyau ko a ce in mutum ya mutu ya babba ya ban magaji, to shi ya kasa aure saboda haka yana son ɗa kuma sai ya bi kowace hanya ce ya samar da ɗa, ba zai yiwu ba. To haka sai ya masu kudance, kuma na san dai sun gane insha Allah. To Allah ya sa su zo ma'aikata tare ko. To shine, to wannan daidai yake da wannan aya. Amma ghayra la ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluna wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika. Shine yake cewa la in ashrakata la yahbatanna amaluka, cewa ka gaya musu kai an yi wahayi zuwa gare ka cewa in ka gwama wani tare da Allah a wajen ibadarka, to duk aikin da kai ya rushe. To kuma da annabi ake ai, kaga annabi zai yi wai haka? To ana gaya al'ummarsa kenan, duk wanda ya gwama wani Allah a cikin aikinsa tare da Allah, to aikin da ya rushe ko shekara nawa yayi yana yi, ko shekara nawa yayi. Jiya mun ba da misali da yan gwagwarmaya na wasu ƙasashe da aka ruɗe su suka shiga siyasa, ƙarshen su da bakin suka zo suke furta, na ce na kwana kwanan nan shine Muqtada Sadr da kansa ya fito. Kaga dai in wa'ancan da an ce ahli sunna ne aka ruɗe su, to shi shi'a ne dan marja'i in bai ƙarasa marja'i ba, kuma sharifi, amma an ruɗe shi da ya kauce hanyar da ya kamata abu din, sai ya zama da kansa ya zo yana cewa ya daina siyasa, ya gane siyasa kure ne. To yanzu shi ma sai ya dawo daga baya kenan ya sake sabuwar bara'a, an riga kuma da an raina shi. Ka gani ko? To wannan shine abin da yake faruwa. Allah ta'ala ya ba mu sabatin kenan da ake daɗi, duk ruɗu duk rikici ya zama mutum ya samu sabati. Ai dai mutum ya san hadafin sai ko ai san akwai yan uwa da dama da zaka an yi zai mutum ko wani ko da an ja ra'ayin siyasa ya yadda ce kai ni fa na rasa ya zan yadda da cewa siyasa addini ce, an yi wannan magana daga sai da yake ko wala su zai suke cewa wasu ne suka haɗu bakin mu suke ta tattauna, kai ka ce malam ɗin bai da baki. Kamar malam ɗin bai da bakin magana, sai a zo a ce malam ya ce ai malam ma ce yayi kaza. A to ka gani fa wannan shine abin da yake faruwa. To wancan abin da aka kawo kenan. To da aka gaya masa haka, menene yasa aka ce in aka yi haka aiki zai ɓaci? Wala takunanna kuma minal khasirin, sannan zaka zama cikin waɗanda irin su ma sun yi ribi, suna da jari ya rushe. Shine minal khasirin, taɓaɓɓe wanda ya aiki aikin ya zama haba'a mansura, aikin banza. To kama kaman haka ne. To in mutum ya kuskura, duk yanzu kana tare da sai da Zakzaky hafizahullah, kana zama dan siyasa, to kai asara gwagwarmayar ka fata baya da kai, duk tattakinka da kai da wane ne da duk abin da aka yi da kai yanzu ya rushe. Saboda me? Ka shiga sahun saiwa ne, kana karta takobi kai ma akan ƙasa. Har lura? To kaga ai akwai matsala. Yace bal ina kiyaye wannan, yake cewa fa'budullah, bauta Allah, kamar ce nan bai lillahi fa'bud, ai ma'ana bal bari wannan magana, fa'budullah, bautawa Allah ta'ala, wa kun mina shakirin, ka zamo cikin shakirina ko wanda Allah ta'ala ya ce na shiryar da su zuwa tafarki biyu, imma shakiran wa imma kafura. To shakiri shine wanda ya ba Allah, ya bi manzon Allah, ya bi Imam Ali. To shigo cikin wannan ɓangaren, kaka buzu ga wa'ancan masu siyasa. To shi yake cewa wa ma qadarullah haqa qadrihi. Me yasa wa'ancan mutanen aka ce ka a bi su? Ba su girmama Allah yanda ya cancanci a girmama shi ba, ma'ana ba su aje Allah a mahallinsa ba, sun aje Allah a wani mahalli a wulaƙance. Kamar yadda mai hamsin darsan da muka yi ko ya kawo mana misalin mai sabo, mutumin da baya sabo a gaban jama'a, duk da yadda Allah yana ganin sa, amma in ya bar gaban jama'a sai ya zo ya abin da ya ga dama. Yanzu ya yi mubaraza da Allah, ya san yanzu Allah ne kaɗai yake ganin sa, ba mai ganin sa, to sai ya zamo ya munana aiki. To shine sai yake cewa wannan bawan Allah kowaye shi ya ajiye Allah a matsayin da ba matsayinsa ba, ya mai da Allah da kadangare da bera da kyanwa da sukare duk ɗaya ne. Ya kaga mutum ba zai ji kunya ya saban Allah ba ko kowane irin nau'in fasikanci ne, dan ya ga bera a ɗaki ai zai ji ba matsala. To idan ka ɓuya za ka yi saban Allah, ka mai da Allah kamar bera, inda baka jin kunya bera haka baka kunya Allah. Amma inda da wani mutum ko ka ji dan motsi ya ga oh mutum yana sauri ya gyaggyara ya nutsu ya ebo ta kara ya riƙe, wai shi ibada yake, wai halwa ya shiga. An lura?
To shine ajiye Allah a wani kadari, wa ma qadarullah haqa qadrihi kenan. Ba su aje Allah a kadarin da ya kamata ba. Kaga ko salatul fatihi da ake ko, tunda dama salati ai ba mu iya ba, ca muke Allah yayi. To can salatul fatihi ake cewa a haqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Kai masa salatin yanda ya dace da shi. Mu ba za mu iya ba. Wa miqdarihi, da matsayinsa, alazim mai girma. Mu ba mu iya mu, amma dai muna so ka taimake mu kai, kuma sai yayi. Shi yasa makiya suke gaba da wannan salatin, saboda ya kure salati, salatul fatihi ba a an kura salati ana ai. To shine, to sai ce abin nan, wal ardu jami'an qabdatuhu, ƙasa tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, ya ce qabda ce ta Allah maɗaukin sarki. Majmu'atin, yake cewa kaman damƙi ne, ana mana misali da shi ma ba dan Allah yana da hannu ba, aka yi mana amfani da abin da ya shafi damƙi. Kaga yadda abin da mutum zai dan jinko a hannu ya riƙe, ai wannan abin ba zai buwaye shi ba. To ana kwatanta mana ne ƙasa tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai a wajen a ikon Allah ta'ala, kaman kai ne ka samu wani abu da bai fi kabarin ka ninke shi a hannunka ba haka. Na ɗaya kenan. A wasamawatu matawiyatun bi yaminihi, hannun sai aka kaddara shi kaman hannun hagu. Wa samiyatu samawatu matawiyatun bi yaminihi, sammai su ma na cikurkuɗe suke. Na mana misali kamar mutum ya ciri tishu ko ya dan gogoge, ai kaga zai masa wani haka. To sammai tun daga ɗaya zuwa ta bakwai haka take a wajen Allah. Bai fi tishu a hannunka da ka ɗan jiƙe kana so ka samu ɗan inda ya kamata ka wurga shi ka jefa da haka ikon ta yake a wajen Allah ta'ala. Ma'ana ba a bakin komai wa'annan ɓangarorin samman bakwai da ƙasa bakwai. Ka gani ko? To shine ce majmu'atun bi yaminihi, ai biye da qudratihi, ma'ana a ƙarƙashin ikonsa suke. Wa hadha taswiru lil azmati wal quwwa, wannan kuma surantawa ne na tsabar girma na Allah maɗaukakin sarki da kuma ƙarfi na Allah maɗaukakin sarki, cewa ka annal arada fi kaffihi yusra, kai ka ce ƙasa ya riƙe ta ne da hannun hagu, wa samawatu fi yadihi al-yumna, sama kuma ya riƙe ta a hannun dama. Ba dan Allah yana da hannun hagu da dama ba, a'a, dan mu muna da shi ne aka yi mana misalin da hankalin mu zai ɗauka. Ba a gaya mana abin da ba za mu gane da shi ba, ana mana wa'azi, khatibun nasa ala qadari uqulihim, haka aka ce ko. To ana magana ne daidai da mu. Da wannan ayan ma wasu na kafa hujja ce to gashi ana cewa Allah bai da hannu, gashi dai nan da kansa ya ce yana da hannu, zai riƙe sama da hannun dama, hagun kuma da hannun ƙasar kuma da hannun hagu, eh ga waye zai zo ya kwata. To kaga wannan ya san fanta Allah ko? Yawwa, to kuma shi Allah ba shago ba ne. Yawwa, to shine. To daɗa sama da haka wannan shine. To sai ke cewa wannan misalin da aka yi kenan fi kafi sura ba samawati kuma fi yadihi alimna. Subhana, ya ce Allah ya kiyaye. Kaji ma nan ya ce subhana, Allah ya kiyaye, Allah ya zama haka. An zahahu an shariki, ka gane ko? Allah ya tsarkaka ga barin shariki can da aka ce a fa ghayra lahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluna. To duk ba zan taba hada wani Allah da Allah ba, duk abin da zan yi wanda ya dace da Allah. Ko kuma wata ala ai irtafa an yakuna lahu shariku, Allah ya wuce a ce yana da abokin gwami, amma yushrikuna ga abin da suke gwama shi da shi din. Shi ma kuma dama ya gani ya gaya mana cewa a hadisul qudsi, ana agana shuraka'i an shirki, ni na wadata na ban wa abu wanda aka gwama ni da shi ga duk abin da aka yi shirka ni da shi, ma'ana ba a ba mu abu a ce mu raba ni da wani, saboda haka ni na ban masa ya riƙe. Shine ya ce yudayifuna ilaihi min shirki, ko yudifuna ilaihi, wanda ake raba su zuwa ga Allah madaukakin sarki ne daga shuraka, abokan tarawa da Allah a ko menene. An ce mana mafi kankanta ita ce shirka ko ai riya. To saboda haka sai mu dinga ta ganewa fa, kan mu je mu zama mushrikai ta hanyar riya kadai ka zama mushriki. Ka gane ko? Baka ɗauki wancan Ubangiji ba ne, amma dai sai kana bautar da Allah ne yasa ai sai kake dan wannan ya gani ya ce ka kyauta ko ka iya ko ka ƙware. To daɗa shikenan Allah ya bawa wancan ɗin, in ya ce ka ƙware ɗin shikenan, kuma ya gwale ka kai dai ka je. Wani fika fi suri annafaqatul ula, ya ce za a yi busa a cikin ƙaho, busa ta farko ƙabalar ƙiyamati, kafin zuwan ƙiyama. Idan lokaci ya ƙare, wannan gurin ya zo mana da wani abu da kila kun faɗa. To shikenan, ko su manyan bayan Allah da suka ziyarci su sai Sai zamo suke cewa sun ɗan tattauna da su, sai haka sai suke cewa mun roƙi Allah kuma ya amsa mana haka. Allah ya da za mu ɗan haura 100 a duniya. An lura? Za mu ɗan haura 100. Yawwa. To kalma nan shine wata kalma da aka ce sun ce ɗin cewa kuma ita duniyar ma duka gaba ɗaya ba ta wuce shekara 50 ba nan gaba. Ina maganar mutumin nan da ya ce an gano su sai suna daga wanda ba zai yiwu a kashe su ba. Su biyar ne aka yi su. An lura da wannan magana? Wannan fa magana ce mai girman gaske. Ruwaya ce aka kawo mana cewa wasu manya ne kuma wanda suka je ziyarar nan suka ne kuma muminai ne. To dan hanya ta biyo da mu ta nan ne busa ƙaho na farko in za a yi, kuma kaga daman za a busa ne lokacin da mutane sun shagala. Ana nan a nan duniyar za a yi, Allah zai umarci mala'ika kamar yadda ka san in jirgi ya cika a railway ko kana nan unguwar, ai idan ya zama ya kusa tashi akwai wani abu da ake matsa mai da sunan horn ko yana yi. Yawwa. To malamai suna kwatanta kamar a ce mutane suke a zango a kaɗa musu ƙararrawa ta cewa lokaci yayi, ko tashi a makaranta ko fitowa break ko waye. To haka duniya ita ma busa wannan ƙahon kamar kaɗa ƙararrawar makaranta ne. Ka gani ko in lokaci yayi. To an ce wannan maganar an yi ta. Shi wanda ya zo ya kawo min labarin haka mun haɗu shi ne ke cewa kai wata waƙa kamar shekara 4 baya da ya wuce. A satin nan an kai wasu sai wata ziyara, wannan karamar waƙar nan ta fito. Na cewa ake ya ce da wani da wani ne suka je ziyara, ba zan faɗi sunansu ba ko? Tunda kaga ruwaya ce aka kawo, udda ifiya ce kaga ba zai zama, amma dai lalle an ba mu labarin cewa mun roƙi Allah kuma ya amsa mana, insha Allah za mu ɗan haura 100 haka. To aka ce kuma sannan ita kanta duniya ba ta wuce kaza ba. An lura? Yanzu na ce kaza, ɗazu na faɗi adadi wanda ya ji ya ji, wanda ya ji bai ji ba kuma shikenan. Da ma na sani ɗazun ma kaza na ce. An lura? To saboda haka wa ya gaya maka, wa ya gaya maka, waye malam zazzakin nan ne wai? Wannan bawan wani iri ne? Kafiran duniya gaba ɗaya sun yi bincike sun ce su biyar Allah ya a duniya. Wani ƙaunin suka ce ma irinsu da su ne Allah ta'ala zai tada, suna nan za a naɗe. To sai ga wannan magana ta fito jama'a, ku ji adadin da aka faɗa, kuma nan an ce za a ɗan haura 100. Kuma duniya ma nan gaba daga wannan lokacin fa, daga yanzu nan ne fa wannan kaza ɗin da aka ce ba ta wuce haka ba. Kaga sai mu naɗa kafan wando ko? Mi ta shiri. Mu naɗe kafan wando mi ta shiri. Mi ta shiri. Ya ƙatara bata sa'a. Yawwa. Saboda haka sai mu dage mi ta shiri. To wannan kenan daɗa Allah da ikonsa. Duk da wannan ayan da ta sauka, ai wasu sun dinga gwaba manzon Allah. Ko ai nan ka ce ya ƙatara bata sa'a. Kaji har yanzu. Ko yanzu masu inkarin annabi ai sukan dan kawo wannan aya iqtarabat sa'a wa shaqal qamar da sauransu. Alhalin ga wani program ne ya faru, yana daga cikin alamomin tashin kiyama kecewar wata. To tunda ya kece an ce ta kusa. Yanzu daga lokacin da watan nan ya kece ya shaidi manzon Allah, duniya shekara ta nawa? In auno zuwa nan shekaru nawa manzon Allah ya dinga lissafa mala'ika Jibril yana ibada Allah, yayi a gabas, yayi a yamma, yayi a kudu, yayi a arewa, yayi a tsakiyar sama. Tun ba komai ba kowa, da shi da Ali da Fatima da Hassan da Husaini suke wannan ibadu tun ba kowa. Miliyoyin shekaru nawa ne manzon Allah ya lissafa mala'ika Jibrilu? To kuma daga lokacin da ya bayyana a jiki a nan doron duniya a matsayinsa na dan adam, an saukar da wannan aya an ce ta kusa. Ko da shekara miliyan 2 ce duniya za ta yi. Ko aka ce lokacin da manzon Allah ya zo ta yi 1,800,000. Yanzu dubu nawa ya rage? Ko? To ko da haka ne, ai ta kusa din. Ta kusa din. To an balanta ne kuma awon kila ma ya wuce haka, amma sai da aka ce da manzon Allah ya zuƙa ta. Ya ce ta kusa, ka gani kuma har yanzu. Har ma so su ce masa mata hazal wa'adi in kuntum sadiqin. Wai kai wannan magana da ka faɗa ka ce ta kusa din ne yaushe ne? To kaga saboda haka wannan shine dan kada wani ya je jefa kansa cikin rigima. Mu wannan karatu ne ya biyo da mu. To shine yake cewa a menene ma? Yawwa, in an busa ƙaho ɗin nan nufi fi suri ita ta jawo nafakatul ula, busa na farko. To kaga kenan in aka yi wasa ana kusa da ita. Qabala kiyama, kafin tsayuwar kiyama, li ajali imatatin nasi jami'a, saboda ɗauke ran duk mutane.
Nasi aka ce jami'a fasa'iqa ai mata man fis samawati wa man fil ardi, duk abin da yake sammai daga ɗaya zuwa ta bakwai da wanda yake daga nan ƙasan ta ɗaya zuwa ta bakwai mata fasa'iqa kenan, sai gaba ɗaya sai ya zama sun mutu. Sa'iqa ita ce kamar abin da aka yi wa mutanen muƙaddara alal na farko na mutanen Annabi Uzairu ɗin nan ko, wanda gari ne guda aka tadda su, Allah ya zare fiyus ɗinsu gaba ɗaya, duk sun tsaya a yanda suke. Wani yana ruga gudu ya kalkala an tsaye da shi a haka, wani yana zaune, wani karatu yake, wani ibada yake, wani kasuwanci ake, duk a haka aka bar garin. Annabi Uzairu ya je zai wuce ya gansa a haka, kawiyatan ala urusha, kowace tana tsaye kame a yanda take a position ɗinta, kowace tana nan a position ɗinta a yanda take. Ka san wannan abin da ana faɗa sai ya bai mutum a mamaki, ya za a yi haka yiwu. Amma yanzu a zamanance in kana kallon ƙwallo ko idan aka yi wani abu wanda ya ba da matsala ko wani gola ko yau wani keta, sai ga wuri an dawo da wajen, sai ga wuri an zo da shi daidai wajen, sai a tsaye da su. To wannan shi kaɗai zai fassara mana khawiyatin ala urushiha, kowace tana tsaye a position ɗinta. Kamar yanzu nan makaranta muke, in Allah ya ga dama kashe kowa duk duniya, mu duk haka za a muna nan aji zaune kuma daɗa mun zo kenan, mun zo gurin zama. Wasu suna kan hanya, wani ya ruga da gudu, wani yana abin ƙwarai, wani yana isganci, wani ya kai hannu ma ya taɓa matar banza, sai kenan sai a zare ran haka a bar haka shi kenan. To kaga wannan aya ta Allah madaukakin sarki ba karama bace ba. To shine sai yake cewa sa'iqa man fis samawati. To wannan sa'iqa shine nau'in mutuwa na ba a ce mana mata ba. To amma mai fassara da ya tashi ya ce mata. To amma mutuwar fa ba irin wanda aka saba ba. Yawwa, mutuwa ce tun a ƙa'ida an saba an mutu ai za a faɗi. To wannan a yanda kake haka zaka tsaya, kaga sa'iqa kenan. Ina jin shi yasa Bahaushe yake cewa ma mutum ya sake sake. Kaga Bahaushe yake cewa sake sake ko mutum ya mummiƙe kenan. To shine fa sa'iqa man fis samawati, mata kenan. Amman fis samawati, man aka yi amfani ba ma ba, aka yi tagalibul aqil ala ghairil aqil. Ba a ce mana ma fis samawati ba, halittu a man, kamar yadda nan aka ce imatatin nasi, kuma mutum shi ake kira aqili, shi ake cewa man. A gani ko? To saboda haka a wannan kenan. Man fis samawati man fil ardi, wanda yake cikin sammai da na ƙasai sai gaba ɗayansu su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. To kuma nan har wala a wata fassara ana faɗa man fis samawati man fil ardi, jagorori da mabiya. An lura na ƙasa da na sama. Ma'ana a Hausa ma ana cewa ko sama ce ta ce daga sama ne wannan magana. To wannan har wala ana ista'ara kamar da shi ma Allah ista'aran yayi cewa fasa'iqa man fis samawati wa jagorori da mabiya. Yanzu ba mai iko, kowa yana nan, in ma kan kujerar mulki, in sarki ne, in shugaban ƙasa ne, sai a tsaye da shi a haka, suna cikin fadojinsu da sauransu. Ka gani ko? To wannan ma tana ɗauka haka, illa man sha Allah, sai kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama. To a nan sai aka ga wana wane ne Allah ya ga dama an yi hurin ƙaho ɗin wannan na tafiya na mutuwa, kowa ba zai mutu ba. Shine aka ce ka Jibra'ila wa ba'adul mala'ika, kamar mala'ika Jibrilu da sauran wasu mala'iku, haisu yamituhumullah, ta inda Allah zai ɗauki ransu bi amrin akar, da wani umarnin na daban. Amma su ba sa cikin waɗanda an yi wannan hura ta farko za su zama sun rasu. Sun manufi ka fihi ai fi suri din nafakatun ukra, a ƙara wata busa ta daban, saniyatan ta biyu, li ihya'i, domin tayar da wanda suka mutu kuma. An hura an tsaya, an hura kaga remote kenan. An latsa an yi kif wa kif, an latsa kuma an ce sir, sai ka kowa ci kai wai haka ne, haka ne, kowa yanayinsa ya dawo. To haka shi ma za a ƙara wannan hura, amma na aka mana nau'in huri, tunda su lokacin Laraba haka aka sani, daga buga tambari sai huri. Maimakon a ce mana a buga tambari ko darabar diffa, a sai Allah ya ce fa sai ka fi suriya dan dama dama da fasaha, sai aka ce mana an busa, to bushi ne. To shi yake cewa haka yake na biyu saniya, fa idahum qiyamun yanzuruna, sai kuma kaga mutane duk an tashi kowa qiyamin min quburihim, ay qa'imuna min quburihim, sun taso daga kaburburan su, yanzuruna ay yantazuruna awamirallahi fihim, yanzu suna jiran kuma ya za a yi da su. Dada an taso daga kabari, ba mai cewa ba mai hanawa, ana jira, shine yanzuruna. Kamar yanzu nan kaga akwai abin da ake cewa in intizar ko intizar, me intizar me suke Imam Mahdi ajalala ta'ala faraja wa ashirin yanzu muna intizari na zuhurul hujja ko. To haka kuma ranar filin kiyama in aka yi wannan kif din aka dawo da kowa, sai a tsaya kuma a ji me za a ce. Yanzu dai an dawo, bari mu ji ko me za a ce. Za a ce duk mu ruga da gudu ne, ko za a ce duk mu tsugunna, ko za a ce duk mu kama kunne, ko za a ce, ko za a ce, ko za a ce. Kyaf, iko yanzu yana hannun Allah maɗaukakin sarki. Allah ka datar da mu. To nan aka yi haka sai ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, sai ƙasa ta yi haske da hasken Ubangiji. Me yasa aka ce da hasken Allah ne za ta haske? Yace li anna shamsa takawwara, ai rana an gama an mutsutsuka ta, an watsar da ita. Ba an ce mana samawatu matsuwiyatin bi yamini, ya mutsutsuke ta ya watsar, ba rana ba wata, duk wata fitila da aka yi decoration na haska duniya yanzu babu. Yanzu ne me zai haska filin kiyama? Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, hasken Ubangiji, kudura da irada ta Allah. Amma Ahlul Baiti a fasara su wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha bil a'imma salamullahi alai, rannan su ne fitilun annabi da iyalan gidansa. Fitila babu, ba rana ba wata, daman daga su aka ɗiba. To yanzu na masdar ɗin ne zai haska filin kiyama. Kaga ba mai ɓuya da rana ma an ga kowa, balle inda aka ebo hasken ranar. To saboda haka wannan ranar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama haskensa ne, gwargwadon soyayyarka da shi, gwargwadon ganinka, gwargwadon soyayyarka, kusancin ga annabi. Duk wannan hasken wasu a makafi ba su. To ba an gaya mana ba, wa man a'rada an zikiri, ko me aka ce a gaba? Fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Gobe kiyama ga idan dara da la don kwala dan kwala, amma bai gani. Saboda me? Bai bi fitilar ba. Manzo Allah da iyalan gidansa bai bi su ba. Ila ko bai taba salatin annabi ma oho da ya zo duniya. Ka gani ko? To matanna ala Muhammad. To saboda haka sai ce za a yi wannan abin nan ranar kiyama kenan. Li'anna shamsa takawwara wa inna ma yunayyiru Allahu al-arda lil hisabi. Allah kuma zai haska ƙasa ɗin da kansa saboda hisabi, dan a gano kowa. Ka gani ko? Wa wudi alkitab, sannan sai kuma a ɗora littafi na mizani. Ai jinsul kitab, jinsi kamar na mun saba littafi irin wannan ko? To shi ma aka yi mana misali, amma wancan na Allah yake, za mu iya gane shi? Ba za mu iya gane ba. An ce dai mana wa wudi alkitab. Yanzu ba littafi ba ne wannan? Yanzu wannan ma a wazanin littafi take. A gani? Wannan ma a wazanin littafi ne, tunda wani abu ne da aka ajiye wani abu a ciki za a gani. To ya gaya maka na can na lahira din? An dai ce mana littafi, amma ba lalle ne ya zama irin wannan da muke buɗa mai takardu ba. Ka gani ko? Tunda an riga an ci gaba, mu ma a duniya gashi ana ci gaba. Yanzu mutumin da in yanzu ya ga wannan ya ce me wannan? Ce masa ai library ne wannan, hamshakiya. A je a nuna masa wani sito ƙato mai tarin littafai, sai an loda a cikin manya-manyan motoci. Ce ai yana nan. Ce ƙarya kake wallahi. Ce Allah ne. In ce masa duk yana nan. Kaga ba zai iya fahimta mai. To gashi Allah ya yi. To za a zo da littafi kuma lil hisabi, saboda bincike. Alladhi fihi amalul khalaiqi, littafin da yake kunshe da ayyukan duk halittu. Waji abin nabiyina ay ja'u bihim, sai kuma Allah ta'ala ya zo da annabawa wa shuhada da shahidai, alladhina yashhaduna ala a'malin nasi. Shahidai wanda aka kashe wannan, a shuhada masu sikirinin a hukuma, supervisor ko a ɓangaren jami'an tsaro suna da supervisor, masu makarantu suna da duk dai wanda suke zo suka ɗauki komai da komai na kowa sun sani. To wa'annan da za a zo da su ɗin, da annabawa da su masu ba da shaida ala amalin nasu a bisa ayyukan mutane, sai ce su waye? Ya ce minal a'immati wal mala'ika, imamai ne da mala'iku. Kuma mutanen nan batun daga Adamu har zuwa yau imamai ne za su yi shaida. In wani al'umma ta ba annabanta, imamai ne za su yi shaida. In ba ta ba, imamai ne za su yi shaida. Jama'a, ba ƙaramin baiwa Allah ta'ala yawa al'umma annabi Muhammadu ba. Kuntum khayra ummatin ko yawwa ukhrijal lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil sauransu irin wa'annan. To imamai ne mai tafsiri ya kawo cewa za su yi shaida da mala'iku.
Wa qudiya bainahum, ay bainan nasi, bil haqqi, da gaskiya, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Ko nan ma a imma an kaga wata qadiya da ake kawowa ko na waqa'i, yanzu misali alal aqalla Imamu Zainul Abidin salamullahi alaihi, imami na biyar ko wanda in aka ce khamisu to suna ne na taƙiyya dama. Awwalu suna ne na taƙiyya, thani suna ne na taƙiyya, thalithu suna ne na taƙiyya, rabi'u suna ne na taƙiyya, khamisu suna ne na taƙiyya. An lura? Yawwa, duk haka har zuwa ƙarshe, har ithnani. Kaga ai thani daban, ithnani ithna ashara ƙa'im kenan. Ka gani ko? Sa ashiru, sa hadi mai ha ƙarami, hadi ashar, ba kai alil alhadi ba? Yawwa, to hadi ashar, to su hadi na ha ƙarami duk lissafin a'imma ne. Ithnani na cikon 12 ne. Hadi Imam Hasan al-Askari ne. Ashiru Imamu Jawad. Tasi'u Imamu Muhammadu abin wannan Ali al-Hadi shine abin da ya shafi tasi'u kenan. Shi kuma abin da ya shafi Muhammadu Jawad saminu, abin da ya shafi Ali Rida sabi'u, Imamu Kazim sadisu, haka dai haka zo a ƙarshe. To in ka ji irin wannan khamisu din, to ka ce da mutum Zainul Abidina, kuma babansa bai sani ba, to yanzu dai sai ya gane. In ka ji an ce awwalu, ka ce ya Ali, yawwa. To daɗa, to sai yake cewa su ne shaidu na al'umma a wannan rana. Alladhina yashhaduna ala a'malin nas min al-a'imma mala'ika qudiya bainahum, sai hukunci yau tsakankanin su. Yau na ɗauko Imam Zainul Abidin ne cewa a bisa adalcinsa da aka kawo, ya ce ko da wanda idan ne Imam Hussein ya yanka shi da takobi, ya ce da zai bani ajiyan takobinsa, ya ce in ajiye masa ya je ya dawo ya karɓa, zan karɓa in ajiye masa kuma ya zo ya same ta yadda ya bani ajiya. Yanzu in kamar yanzu ne a ce AK49 ne, in ma akwai foto ko menene, a ce da shi ya harbi Imam Hussein kuma ya bai Imam Zainul Abidin kuma da ɗurinta da komai, ce ajiyan wannan, in kai ne in ka karɓa za ka yi. Shi ne fa ya harbi babanka da ita, ya ce kuma ajiyan ko in ka karɓa in dai ko baka iya ba, ai ka ce nan suke taɓa ko da ya juya baya sai dai ya ji baya nan ko. To amma shi Imam Zainul Abidin saboda adalci ce in ya ban ajiya zan ajiye masa, ya zo kuma ya karɓe shi yanda yake. Lokacin da ana ƙadiyar Boko Haram da sojoji suna ta kashe jama'a, ba an ce akwai wani soja da wani yaro ya bashi mamaki, wani ƙaulin ma an ce hakuka yi. Wani yaron ya zo da ƴan kuɗin da ƴan naira ko 10 ce, ka sayan min da wannan bindigar. Ya ce me za ka yi da ita? Ya ce babana aka kashe zan rama. Ɗan ƙaramin yaro ne, sojoji ne sai ya kashe babana, ka bani wannan bindigar ni ma zan rama in na girma. Ya ce kai ya kai ya kai, to akwai matsala nan gaba. Soja fa na Boko Haram ma ba ƴaƴan almajiran malam zai ke ma ba. A gari ya ji ana cewa sojoji ne suka harbe babanka, ya zo ya bai soja naira 10, ba ni bindiga, me za ka yi da ya ce sojoji zan harba sun kashe babana. Ya shiru ce kai ya kai, to akwai matsala nan gaba gagaruma. Ƙwarai ko kuma kuke jawo ta, akwai matsala matsaltsalu ma a gani. To wannan shine. To yake cewa waje abin nabi na ko abuwa ashe na koma mana baya kenan. Za a yi hukunci da adalci, ko zai bainahum bil haqqi, ta ja maka koma baya saboda adalci, cikar adalcin su shi yasa za su wakilci Allah a wajen ba da shaida. In sun ce kayi kayi, in sun ce ba kai ba ba musu kawai. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. A gani ko? Bil haqqi, da gaskiya, wa hum la yuzlamuna. La yuzlamuna kuma la yuzlamuna. La yuzlamuna mutanen kenan, ba za a zalunce su ba, kowa ba za a yi makwanye ba. La yuzlamuna kuma su a imma ba sa zalunci, abin da kai shi za su faɗa. An lura? To in muka ce la yuzlamuna shine fala yunqasu min thawabi muhsinin, ba za a tauye ladan muhsin ba, wanda ya kyautata aiki kenan. Wala yuzadu kuma fi iqabi musi'in, ba za kuma a yi daɗi a bisa uquba ta wanda ya munana ba. Wa wufiyat, wannan ita ce za muka ce wa futihatis sama ko maimakon mu ce wa futihatis sama. To daɗa insha Allah ƙira'a ce, kuma ba ƙira'a kowa ba ce. Yawwa, Uzair ne ya yi ta yanzu daɗa, amma ƙila a ƙari ai mu samu wani wanda ya yi ƙila, amma dai kuskure ne muka karanta, sai ya zama in mutum ya je kai ya ce wa futihat ce, tunda akwai masu bin karatun ɗin da muke yi ko. To wannan shadda da na sa in mutum ma zai bi kai ya zama ya ce futihat shi, da fursa ma sai mun sake shi. To daɗa wa qudiya bainahum ay bainan nasi bil haqqi, da gaske, wa hum la yadhlamuna. Afwa, abin nan wa wufiyat kenan, ay uqtiyat jaza'u kulli nafsin ma amilat, kowace rai wufiyat Za a yi mata wafa'in aikin da ta yi. Ba akwai yawmul wafa ba? Duk ɗan harka ya san yawmul wafa. Me yawmul wafa? In an yi alƙawura ko a za a yi wafa'i. To shi ma akwai yawmul wafa'i. Allah zai wafa'i ga mutanen ƙwarai da na banza. Duk abin da ka tara yana nan, za a yi wafa'i a ce to kai ga naka da ka aiko, kai ma ga naka da ka aiko misali. An lura? To wofiyar kullu nafsin ma, kowace rai an yi mata wafa'in abin da ta tsoruwarta wa kanta, ma amilan abin da ta aikata, min khairin na alheri, wa sharrin ko sharri. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu wannan rana. Wa huwa alamu bima yaf'alun. Kuma shi Allah ya ma fi ku sanin abin da ku aikata. Allah shine mafi sanin abin da suka aikata. Wani ma ya manta ya taba aikatawa. In daidai da cizon nonon uwa da mutum yayi, kaga wani ma bai san ya ciji babarsa ba, amma idan ya taɓa Allah har cizon da ya babarsa sai an nuno a ce ka ganka nan tun kana ƙarami, ka gani na ka garza mata cizo, ka gani irin wannan bin ƙwaƙwafin shi an yi wa mutum inda ya zo a tutar banza. Haka kuma mutum ya zo a tutar ƙwarai, shi ma wasu abubuwa da daman gaske da ya yi tun yana ɗan ƙarami, shi ma za a dinga kawo masa ce ai tun da ka taso mutumin ki duba bana, duba nan fa babarka ce tana kwance kake mata fifita kana ɗan ƙarami, kaga babarka ce tana gumi kana ƙarami, ka ɗauko hankici kana goge. Ka san akwai ƴan yara masu irin wannan abu da sun ga wani abu ya sun zo suna ta, to shi ma duk sai a yi wannan aikin alheri. Ka gani tun kana yaro dama haka taso. Allah ta'ala ya ce Allah ya ma albarka. To wai Allah na'am, to mun maka albarka yawwa gwamno ya ce mun maka albarka. To daɗa to shine zai ke cewa ranar wafa'i kenan. Allah sa mu ga wafa'i na ƙwarai. Eh, sai ke cewa fi duniya, a nan duniya, abin da ta aikata a nan duniya ya fi mu sani. Fala ya futuhu kuma shay'un hunaka, kuma a nan ba abin da ya bace Allah da aka yi. Sai ya ce to yanzu an gama komai, a filin kiyama muke ko an taru, Allah ya bayyana wa kowa, ya yi wafa'i, kowa an bashi sakamako. To in an gama sakamako ko a makaranta ne, ana ake zama, ina ake tafiya? Kowa yana koma gida. Wanda ya dace je gida yana nuna report card, amma wanda ya zo ya dawo daga makaranta ya samu wani guri ya jefa jakarsa ta makaranta ma kan ma baba ya gani. Duk sauran wani ma ya aje tasa a waje, wani ma da ya yi sa'a ya to ya ce baba ka gani ni ne na ɗaya aji, amma wanda bai sa'a ba sai ya samu guri ma ya ɓoye jakarsa, ko sai dai in ya yi rashin sa'a ya sami in baban nasa bai san komai ba ko. Akwai wani bawan Allah da aka ba mu labari, bawan Allah ya rasu ma a wani a jihar Katsina ne yake. Aka yi jarabawa, ɗansa ɗayan ya yi na ɗaya, ‘ya'yansa ɗaya kuma ya zo na a ajinsu su ko 40 ne, to ya aka yi sa'a ya na 40 ɗin cif cif. Kaga shine na ƙarshen aji. Uban nan da yake bai san komai ba, wannan ya ce ni ne na ɗaya, ce kai ba na 40, sai kama na 40 ɗin, Allah ya ma albarka, kai 40 an na 40 kai, ya ce wannan kuma ya yi ta dukan na ɗayan nan, ya kore shi ma, shi kuma wannan ko shago zai tafi da abin zai tafi ya saya masa kayan daɗi mai na 40. Yana ta girmama shi ya yi na 40. Sai da wani abokinsa ya zo ya ce wannan wani ne ce kai ai ƙoƙari garas, a tun da aka gama jaraba nan kullum muna nan da shi, jiya man daɗi yake, na 40 ya yi a ajin su, amma wani da yake ɗan iska ne, ka ji na ɗaya, na ɗaya tak ya ɗaya a ajin su. Sai abokin nasa ya daɗi ya ce to ai kai wancan na ɗayan shine ya ƙoƙari, wannan fa ana nufin a cikin mutum 40 a ajin su shine fa na ƙarshe, 39 ba sun bi shi ƙoƙari, shi kuma wancan fa ya bige 39, sai ya madoki tashi dan ubanka, tashi dan ubanka, sai ya je ya jawo na ɗayan kuma yana ba shi haƙuri. Ko wanda ba to kaga wannan rashin sani ne ya jawo. To Allah shi bai da wannan ɗimuwan, Allah ba za a samu wannan ɗimuwan daga Allah Maɗaukakin sarki ba. In na ɗaya sunansa na ɗaya, na can ƙarshe sunansa na can ƙarshe, Allah ta'ala baya rikicewa. To shine sai ke cewa abin nan yawwa mun kawo batun an gama ne ko? To wancan sakamakon sa an yi samurunto, shi maimakon a girmama shi sai aka fara girmama na ƙarshe ya ci bugu, shi kuma na ɗayan ka gani. To daɗa ba zai fasa ƙoƙari ba ko? To yanzu an gama. Sai ya ce wasiqal ladina kafaru ay saqahumul mala'ikatu ila jahannama zumaran. Wa'anda a nan suka ƙi bin Allah suka yi butulci tun daga Adamu zuwa hura ƙaho. Kuma duk wanda yawa Adamu butulci, Imam manzon Allah da Imam Ali yawa butulci. Duk wanda yawa wasiyin Adam butulci ya ƙi bin sa, Imam Ali ya ƙi bi har zuwa hura ƙaho. Shi sama aka ce a cikin shaidun nan a imma ne da mala'iku, su ne Allah ya ga dama su sa masa hannu a cikin al'amarin bayinsa. In sun ce wannan aljanna an gama, in su ce shi yasa ma manzo Allah ya kira da Imam Ali da qasimul jannati wan nari, shine mai kasafi, Shine mai ba da komai da komai. An lura? To saboda haka Allah, Imam Ali, ka taimake mu. Alfamman annabi yayanka da Abi Talib mahaifinka da sai da Fatima binta Asad da Khadijatul Kubra, a taimaka mana. To nan sai aka ce su kuma kafirai, wasiqal ladina kafaru, sai a koro waɗanda suka yi butulci a nan duniya, ila jahannama, ya zuwa jahannama. Korawa, korawa fa, yadda ka san irin za a gane ma kora shanu ko dabobi, wannan za a burka ko su ne yadda wani ya danne wannan, wani tun daga nan aka yi masa wani raunin ya ishe shi azabar lahira garin korawa, kuma bai isa ya zauna ba, dole ya miƙe ya ruga. Oh, kora su kuma ka ce zumaran, zumaran, gungu gungu, gungu gungu na kafirai. Zumaran ba, jama'atan jama'atan, group group na lokacin annabuwa, na lokacin annabuwa, na lokacin ma group group ɗin da aka yi. Kamar yanzu misali aka burka ko Najeriyawa su ma zumar ba, ana aka samu sunan zumar, kamar Jafiya. Kaga zumran ne, jama'atan jama'atan, watara kullu ummatin Jafiya, kamar a ce watara kullu zumratin Jafiya. Za a kowane gungu a tsugungunne. An yi mana misali da yan fareti kan a fara ko kowanne da kwamandan za a gansa an tsugungunna kafin a tashi a kira su. To Jafiya kenan. Wannan kuma zumar ita ce gungu gungu na jama'a da za a zo, yan kaza, yan kaza. Yanzu misali kaga akwai jeshi Amirul Mu'minin, akwai jeshi Imam Hassan, akwai wane ne. To haka lahira an je za a ce wannan mutanen Annabi Nuhu, wannan mutanen Annabi Musa, wannan mutanen Annabi Ibrahim, wannan har a zo kanmu zumar. Kuma zumar ɗin nan fa, yanzu ba akwai sai da Zakzaki ba, kaco kaf mu ɗalibansa ne, kaco kaf Nijeriya in mun je. To shi yana kan babbar kujera fa. Wannan zumuran ɗin yana gefe yana ganowa. Shi ya fi ƙarfin ya zama a ce yana cikin wannan. A wa'anda za su yi kwamandojinsa, wannan Turi ne da mutanensa, wancan Yakubu Yaya ne da mutanensa, wancan Malam Kasim ne da mutanensa. Zumar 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 za a zo za a kira su. Amma fa a muminai haka nan wanda sai kafirce, za a kawo zumrar PDP, APC, wane ne, duk za su zo. Duk haka za a zo, yadda karayin nan haka za ka tashi. Ba je mun yi magana yaran nan da ya ce mutum zai tashi da tsintsiya ba? To wallahi haka mutum zai tashi a yanda karaye a nan duniya, haka nan za a tashi gobe kiyama, a zo da mutane gungu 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 gungu. A gani ko? To kaga wani gungun inda zai gungura ba kyau. A gani ko? To dada wannan kenan. To yake cewa za a zo da ko za a kora kafirai, kaji masu inda za a kai su ila jahannama, zuwa jahannama, zumaran, gungu gungu, shine ce jama'atin jama'atin, hatta idza ja'uha, haka za a kora ta har sai an kai su gun bakin jahannama, har su tike ga zuwa ga jahannama. Idan sun zo, wasalu ila jahannama, sun zo bakin jahannama, sai ya ce futihat abwaba, ƙofofinta sai su buɗe. Da na ce futihat, za a buɗe kenan. Futihat, sai ta buɗe da kanta. Mai sarrafa kanta je ƙofar ta jahannama. Ba yanzu ana wata ƙofa da in ka doso kawai za ta buɗe? To su ma su zo bakin jahannama, futihat abwabuha, abwabu shi yasa ma ko da mabani lil majhul ne, ina ce futihat din wancan ya wadatar da mata abwabu. Futihat abwabuha, ƙofofinta kuma su buɗe da kansu. Original ne, ba sai mala'ika ya ja wahala ya ja gir ya ce ku shigar da shi. A ana kawo gungun kawai ƙofofin za su buɗe, ko automatic ce, ka gani ko? Za su bubuɗe da kansu ba tare da an taɓa ba. To in suka zo suka bubuɗe, ka san za a cirko cirko don za a gano bala'i. Yanzu kamar mutum ne a ce ya zo wani guri, zai shiga wani ko gareji, ƙofa mai buɗe tana buɗe, sai hango irin ba a yan karnukan nan jajajayen ido sun yi zuru, zai shiga kai tsaye? Yawwa, kaga ai zai tsaya ya ce shiga mana, shiga kawai, a tunkuɗa sai ya rufe, sai siyo kansa. Oh, wa wa wa, tun yana jin haushin har ya daina ji. To wannan a nan duniya ma kenan. To haka su ma da sun je jahannama, futihat abwaba, ƙofofin ta sun buɗe da kansu ba tare da an taɓa su ba. To shine fa sai su tsaye. To nan wan wa qala lahum khazanatuha, in suka yi turus, sai mala'ikan ya zo, masu kula da ita, khazanatuha, masu kula da ita wannan jahannama, sai zo su ce alam ya'tikum rusulun minkum, ba a tura muku annabi ba cikin ku? Jama'a, ya ake kuka zo nan? Ai nan wa'anda ba a tura masa ba su bi annabi ba ne ba, ko kuma ba su ji saƙon annabi ba ne ba, a aika muku ɗan saƙo ba wajen ku? Alam ya'tikum rusulun minkum, Me dan aikin Allah bai zo muku ba daga cikin ku, a kabilar ku ba a samu wakilin Allah ba? Yanzu misali, ba muna da wakilai na harka ba da sauransu, wakilan sai da Zakzaki, ai duk shi sa aka ce wakilai. Kuma kai kanka sai da ya ce ka zama mana jakada na gari, kowane ɗan uwa ka zama mana jakada. Me ma'ana jakada? Dan aiki. Annabi jakadan Allah, haka ake cewa. To yanzu shi in annabi jakadan Allah ne, wakilansa jakadan manzon Allah. Malam Zakzaki mu ɗauke shi jakadan annabi Muhammadu, mu jakadan malam Zakzaki ne. Me za mu isa zuwa ga al'umma? To ka zama in gidan ku an je lahira an kai su wuta, za a tambaye su gidan ku ba dan buraza ba almajirin malam Zakzaki? Ya ce akwai. Bai gaya muku malam Zakzaki kira yake a zo a ba Allah a ba annabi ba? Ya faɗa, ai mun ɗauka ƙarya yake. Ce okay, to Allah ƙarya ne kenan? Ba haka ba ne Allah. Wannan abun tun daga ɗaiɗaiku da gungun za a zo ɗaiɗaiku. To ka dage ka sauke ka isar da saƙon, ka zama muballigi na malam Zakzaki, aiki da faɗa. Kada a je lahira a tambayi 'yan gidanku su ce gidansu su ba wani wanda ya san malam Zakzaki ma. An lura? In kuma aka yi rashin sa'a kana amsa sunan kai almajirin malam Zakzaki ne, amma aikinka ne ya hana 'yan gidansa fahimci harka, to wannan rana fa da duk inda za su zo tare za ku je da su. Kamar yadda kasance a matsayin mu na wakilan manzan Allah, kowa ya zama wakilin annabi. Idan ba mu isar da saƙon Allah zuwa ga wasu muka je lahira aka yi tashin kiyama, sai da ma ya faɗa. A annan Najeriya da yawa za su ci kwalan muminai. Wani ma makocinka ne, ko a kasuwa ko a gida, baka taɓa ce masa ya zo ga sako daga Allah da annabi, saƙon Allah da annabi, Allah ake bauta ba. Sai an je lahira an yi rabo za zai tafi wuta, ya ce to ai shi bai san da wannan ba. Sai ya riƙe ma je, kai ka san dama wannan hanya ta ku ita ce daidai, ka ƙi ka gaya mu. Sai Allah ya ce ƙara riƙe shi da kyau, kar ka yadda ya tsille. Ya ka gani? To jama'a, mu zama wakilai na gari da aikin mu da abin da ya shafi na zantukan mu, da aiki da zance, mu zama wakilai na gari. In kuma ba haka ba, wallahi duk wanda muka zauna da shi ba mu isa masa da saƙon sayar ba, to gobe kiyama ba shine bai bi ba, mu ne ta bare da mu. Saboda haka sai mu miƙe tsaye mu dage. Wannan al'umma tana da haƙƙi a kanmu mu isar da saƙo, kuma kowa akwai yanayin da zai isar da saƙonsa. Ba ga hanyoyin midiya nan ba rututu na isar da saƙo, amma sai a tsaya ana ta asakala. Ga saƙo mun jibgi, an tsaya ana asakala a sama. To duk mutumin da aka rikitar da shi ko a sama ne ta dalilin ka ya ƙi fahimtar haka, to shi fa ba laifinsa ba ne, tunda aiki ne ya gani ya munana. To Allah ta'ala ya raba mu da mummunan aiki. To shi yake cewa ba a aiko muku annabi ba minkum ay min jinsikum, a irin ku ba a samu dan saƙon Allah ba haushe ba a cikin ku. Ayyuhal bashar, ya ku mutane, yatluna alaikum ay yaqra'una alaikum ayati rabbikum, yana karanta muku ayoyin Ubangiji, wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha, ya tunatar da ku da saƙon ku wannan. Yanzu ga wannan ba Qur'ani muke karanta ba? Duk wanda ya karanta Qur'ani a kowane yare ne yake fasara al'ummar su a wannan yaren, ja'at li hadhihi al-umma ar-rusul, annabi Muhammad ya je musu. In dai Qur'ani ya je aka samu dan yaren ya iya Qur'ani ya karanta, suka san ci me yayi Qur'ani yake cewa, to yanzu annabi ya zo musu. Wannan mai isar da daman haka annabi ya ce ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ka sani, to ka dage ka isar da ita ga wanda bai san da ita, to ka sauke saƙon manzon Allah. To saboda haka wannan kenan, yatluna alaikum ayati wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha. Dan saƙon Allah bai je ba yana karanta muku ayoyin Allah, yana muku bayani, wa yanzurunakum liqa'a, yana kuma jan kunnen ku akan ku shiga daitayin ku akan haɗuwa da yawmikum hadha, da wannan ranar, aw yawmul qiyama, ko mu ce ai yawmul qiyama ita ce ranar qiyama. Qalu bala, ce wallahi ya zo, wallahi ya zo. Amma ya ce ja'atna rusulu, ja'atna rusulu, rusul jam'i ne na rasulu, rasulu guda ɗaya, rusul jam'i, manzanni sun zo mana. Walakin haqqat ay thabatat kalimatul azabi alil kafir, ay kalimatul lati qala Allah la amla anna jahannama, kalmar da Allah ya ce wallahi sai mun cika jahannama minka wa mimman tabi'aka ajma'in. Tambaya, saboda Allah ya yi alƙawarin zai cika jahannama, shi yasa yake sa wasu su kafirce? A wannan ita ma kalma ce, isti'ara ce. Ka lura, idan aka ce a yi karatu, ya ce wani ya ce ba zan ba, ya ce to ka ce bulala ta ci abinci kenan. Haka ne? To wanda ya ƙi karatu kai ka hana shi? Yawwa, saboda kana so bulala ta ci abinci? Ba haka ba ne ba. Wannan kinaya ce Allah ya kawo.
Shedan ya ce zai halakar, zai ebi mutanensa. Allah ya ce ai ko za mu ciyar da jahannama. Shine abin da ake nufi. Ba wai ya rantsuwa ka san sai kawo wai ai Allah ya alƙawari sai ya cika jahannama, sai ya ce halimta la'ati wata kula halmin ma zai ta ce ko da daɗe. In ta ce akwai saurawa sai halicci mutane sababbi ana. In ya halicce su sababbi sai ya zuba mata. A nan ba aka yi su, ba su rayu a duniya ba, ba ya ko masa annabi ba, wai nan zai yi ba sai ya cika, saboda ya yi alƙawari zai cika jahannama. To kurin kus ba haka ba ne ba.
Zalunci.
Yawwa, kaga ya zama azzalimi kenan. Haka sai hadisai ma ne aka kawo cewa Allah zai halicci sababbi wanda ba su yi fuful sai ya cika da dam da mutane ta ihu, me muka yi maka saboda zalunci, mu ba ma mu je duniya ba, yanzu an zo an yi mu an saka wai aka sai faɗa. Ko a nan duniya ma kaga wasu kan in mutum ya samu ƙarancin tarbiyya. Na taɓa sanin wata tsohuwa haka wata rana, karatu ne ma muke haka ake ɗan kawo labarin lahira. Shiru ta yi shiru a gefe ita, mun ɗauka irin ta fahimci me ake. Can aka jima muna ce mata iya magajiya, ta shiru. Iya magajiya ce a halicce ka kawai don a baka wahala. Ko baka lura ba, saboda ita da haka wai a halicce ka kawai don a baka wahala. To kaga ita abin da ta fahimta ke. Da kaga in mutum ya yi goron ya yi rashin fahimta haka zai ɗauka ko a tunanin da. To shi ne muka ce a ai inda za a baka wahala ai sai a ɓoye ma hanya. Ai nan an gaya mana duk abin da in muka yi ne za mu je aljanna in mun yi ɗin shi ne, amma in mutum ya ƙi ne shi ne ya zama ya ba kansa wahala. To ita dai haka gani take kawai an yi mutum ne za a ba shi wahala. To kaga a nan ma kenan ga Qur'ani a gaban ta ce an yi ta za a ba ta wahala. To ina ga wanda yanzu aka yi su da ɗumin su za a zuba su a cikin wuta, ai suna da bakin su ce an zalunce su ko. To gaskiya ubangijin wannan ba haka yake ba, amma ba mu sani ba nasu Allah ko in haka yake, amma Allahn Annabi Muhammadu ba haka yake ba. Allahn da ya aiko Annabi Muhammadu ba haka yake ba. Yace alal kafirina, a ga kafirai kenan. Wahina kunna ma'anidina, tunda su yanzu suke magana. Me yasa aka yi haka? Mun zama mu'anidina, masu jayayya, masu taurin kai. La nanzuru fil haqqi wala na'malu bihi. Ba ruwan mu, ba mu damu ba da mu yi bincike akan me daidai. Shine la nanzuru fil haqqi, ba ma bincike akan gaskiya. Fil haqqi in kana hadha huwa al haqqu min indika. To su ba su yi wannan binciken me haƙ ba, wala na'malu bihi, kuma ba su yi aiki da shi ba. Yake cewa haqqatit kalimatu alaina, shi wannan kalma ta hau kanmu, mu muka ji a kanmu. An lura shi Allah ya cika alƙawari, wanda ya kaza kaza ya mai. To mu wannan kazar da aka ce ka ai duk shi muka je muka yi a duniya. Amsa ce fa suke bai mala'ika. Kaga tun nan sun ce Allah ne ya zalunce su. To amma ka ji an ce za a creating din wasu yanzu su kuma a zuba su. Kila udkhulu abwaba jahannama. Na muka kwana waye waye sai za su na sama kenan za a shigar da su. To yanzu an zo bakin ƙofa sun gama magana da mala'ika ya tambaye su. Shi dai ya san cewa nan gidan wa'anda suka ƙi bin annabi ne. To ya aka yi suka zo? Ba aika annabi aka ce an aika musu, kuma suna cikin wannan magana ne da mala'ika sai a yi masa magana. Ka gani ko? Sai a yi masa magana, oda umarni ya zo daga sama a ce kai shigar da su kawai, da daina ɓata ma lokaci. To Allah ta'ala ya shigar da mu gidan rahama alfarma annabi da iyalansa. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin.